الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لا يتي فإن قيل فأي أنواع الصبر الثلاثة أكمل، وفأي أنواع الصبر الثلاثة أكمل، الصبر على المأمور أم الصبر على المحظور أم الصبر على المقدور؟ Kamar yadda muka gabatar ko malam ya gabatar mana cewa haƙuri nau'i uku ne. Akwai haƙuri akan bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, akwai haƙuri akan barin abin da ya hana, akwai kuma haƙuri akan ƙaddara. Waɗannan nau'ukan haƙuri guda uku, wanne ne ya fi lada? Wani haƙuri ne daga cikinsu ya fi lada ko ya fi kamala a gurin Allah subhanahu wata'ala? Haƙuri akan bin umarni, ko haƙuri akan barin abin da aka hana, ko kuma haƙuri akan ƙaddara da musiba da za ta samu bawa. Kila ya ce sai ansa a nan a ce as-sabrul muta'alliqu bit taklifi wa huwa al-amru wan nahyi wa huwa al-amru wan nahyu afdalu min as-sabri ala mujarrad al-qadr. Mutum yayi haƙuri akan wato haƙurin da yake da alaƙa da taklifi, wato yi na yi bari na bari. Haƙurin da yake da alaƙa da yi na yi bari na bari shi ne yake da alaƙa da umarni da hani. Wannan shi ya fi falala fiye da haƙurin da yake kawai a bisa wata ƙaddara ce. Mutum ya yi haƙuri akan yabi Allah, ya tsaya ya bi abin da Allah ya umarni da shi, ya yi haƙuri wajen ya guje wa abin da Allah ya hana shi, ya fi falala akan haƙurin da zai yi bisa wata ƙaddara da ta same shi ta rashin lafiya ko talauci ko wani abu. Fa inna hadha as-sabra ya'ti bihi al-barr wal fajir. Shi haƙuri akan ƙaddara da mutumin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba duka suna iya yin sa. Da mutumin ƙwarai da mutumin banza duk dole ne su yi haƙuri, saboda ba zaɓin su ba ne. Allah ya jarrabu mutum da cuta ba yadda ya iya. Ya yi haƙuri ko kai ya yi haƙuri, isbiru aw la tasbiru, sawa'un alaikum. Ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, duk ɗaya ne. Saboda haka wani abu ne wanda tilas mutum ya haƙuri ya dangana ya ci gaba da wasu harkokin nasa, saboda ba yadda zai iya canza wa kansa ƙaddara shi da kansa. Wal mu'min wal kafir, haƙuri ne da mumini da kafiri duka suna iya yin sa. Fala budda li kulli ahadin min as-sabri ala al-qadri ikhtiyaran aw ittiraran. Dole ne mutum kowaye ne shi yayi haƙuri akan ƙaddara, ko dai da zaɓin kansa saboda ya samu lada daga Allah ya dangana, ko kuma ma ya wato ko ta tilas ta dole ya dangana. Wa amma sabru ala al-awamir wan nawahi, amma haƙuri wajen bin umarnin Allah ko hanin ko barin haninsa, fa sabru atba'ir rusul, wannan haƙuri ne na mabiya manzannin Allah. Wa a'zamuhum ittiba'an asbaruhum fi zalika, wanda yafi kowa bin umarnin manzon Allah shi yafi kowa irin wannan haƙurin. Wanda zai haƙuri ya bi umarnin Allah da manzansa, ya yi haƙuri ya bi umarnin Allah da manzansa, ya yi haƙuri ya bar abin da Allah da manzansa suka hana, wannan shine yafi falala. Wa kullu sabrin fi mahallihi wa mawdi'ihi afdalu. Kowane haƙuri a mahallinsa lokacin da ake buƙatarsa, to wannan shi yafi falala a lokacin. As-sabru 'ala al-harami fi mahallihi afdalu. Mutumin da yayi gaba da gaba da haram, amma ya haƙuri ya danna zuciyarsa ya kauda kai daga wannan haramun, to a wannan lokacin wannan haƙurin shi yafi masa, saboda shi yake da buƙata a lokacin. Wasabru ala ta'ati fi mahalliha afdalu. Hakanan haƙuri akan bin Allah, kan yi wa Allah da'a a lokacin da ake buƙatar wannan, to wannan shi ma shi yafi falala a daidai lokacin. Fa in qila, ya ce to in aka sake tambaya, fa ayyu sabraini ahabbu ila Allah, to mun ji yanzu haƙuri akan bin umarni da haƙuri akan barin hanin Ubangiji shi yafi falala, to cikin su biyun kuma wanne ne yafi falala? Sabru man yasbiru ala awamirihi am sabru man yasbiru an maharibihi? Haƙurin wanda zai bi umarnin Allah shi yafi falala, ko haƙurin wanda zai bar abin da Allah ya haramta shi yafi falala? Wane ne a cikin su yafi falala a gurin Allah ko yafi yin abin da Allah yake so? Kila ya ce sai a ansa wannan tambaya da cewa hadha mawdi'un tanaza'a fihi an-nas. An-nas yana nufin al-ulama. Wannan mahalli ne da malamai suka yi saɓani akan sa. Malamai sun yi saɓani akan bin umarni, haƙuri akan bin umarni shi yafi, ko kuma barin hani, haƙuri akan barin hanin Allah shi yafi. Anan sun yi saɓani. Ce sun yi saɓani, wasu sun ɗauki wannan, wasu sun ɗauki wannan. Faqalat ta'ifatun, sai wasu daga jama'a daga cikin malamai suka ce as-sabru 'anil mukhalafati afdal. Mutum yayi haƙuri ya kaucewa abubuwan da suke saɓan Allah ne, shi yafi falala, li'annahu ashaqqu wa as'abu, domin shi yafi wahala. Shi yafi wahala barin abin da Allah ya ce a bari. Fa inna a'malal birri, domin ayyukan alkhairi yaf'aluha al-barru wal fajir, mutumin ƙwarai da na fajiri ma, mutumin ƙwarai da na banza duk suna yin aikin alheri. Za ga mutumin ƙwarai yana sadaka, yana tausayin marayu, yana haƙa rijiya don a shayar da mutane ruwa, yana kai taimako idan wani abu ya taso na bala'i. Da ana samun mutanen ƙwarai suna yi haka, da ana samun wanda ba na ƙwarai ba. Ana samun wani mashayi amma kuma mai tausayin, mai ba da sadaka, ba ɗan giya ne, ko wani ɓarawo ɓarawo amma kuma to saka ana samun mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, duk suna aikin alheri, duk za su yi amalul bir. Amma barin abin da Allah ya hana, wannan ba kowa ke shi ba. Suka ce da haka wanda zai bar abin da Allah ya hana masa, ya yi haƙuri ya danna zuciyarsa, wannan shi ya fi falala akan kawai wanda zai yi aikin alheri. Yace fa inna a'malal birri yaf'aluha al-barru wal fajiru wa la yasbiru 'ala al-mukhalafati illa as-siddiqun. Wannan asali maganar Sahal ibn Abdullah at-Tustari ce, kamar da yake cikin Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym, yake cewa la yasbiru 'ala al-mukhalafat illa as-siddiqun, amma a'malul birr fa yaf'aluha al-fajir fa yaf'aluha al-barru wal fajir. Ayyukan ƙwarai, mutanen ƙwarai da mutanen banza duk suna yi, amma barin abin da Allah ya hana sai siddiquna, wanda suka kai matuƙa wajen gaskata Allah. Qalu, masu wannan ra'ayin suka sake cewa wa inna sabra 'ala al-muharramati sabrun ala mukhalafati hawa an-nafs. Mutum ya haƙuri akan barin abin da Allah ya haramta, haƙuri ne akan saɓawa abin da zuciya take so. Wa huwa ashaqqu shay'in wa afdaluhu, wanda abu ne, wannan abu ne kuma mafi wahala kuma mafi falala. Ka saɓawa abin da ranka yake so, abin da zuciyarka take so, kana gani, kana ji, kuma kana da iko, amma ka haƙura. Wannan yana da wahala sosai, don haka shi ya fi falala. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, hadisi ne jayyid saboda abin da yake ƙarfafa shi na wasu ruwayoyi. A cikin annabi yana cewa ittaqil maharima takun a'badan nas, ittaqil maharima takun a'badan nas. Ka guji abubuwan da Allah ya haramta sai ka fi kowa zama mai ibada, sai ka fi kowa zama mai ibada. Haka nan Al-Hasan al-Basri rahimahullahu yana cewa ma abada al-abiduna bi shay'in afdala min tarki ma nahahum Allah an. Masu bauta ba su bauta wa Allah da wani abu da ya kai falalar su bar abin da Allah ya hana su ba. Masu bauta ba su bauta wa Allah da wani abu da ya kai falalar su bar abin da Allah ya hana su ba. Wato barin abin da Allah ya hana shine mafi kololuwar bautar Allah. Haka Al-Hasan al-Basri yake cewa. Ibn Rajab cikin littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam yake cewa zahirin maganganun waɗanda suke fifita barin, wato fifita barin haram akan aikata da'a, ya ce abin da suke nufi da'a ta nafila, suna nufin nawafilu ta'at, ya ce suna nufin nafilfilu ba farilla ba. Domin yake cewa jinsul a'malil wajibat afdalu min jinsi tarkil muharramat. In aka duba jinsin ayyukan da Allah ya wajabta, Ya fi falala kan jinsin barin abubuwan da Allah ya haramta. Saboda mai li'anna al'amala maqsudatun li dhatiha. Su ayyukan da kuke yi na sallah, azumi, zakka, haji su ne maqasudi a karan kansu. Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda su aka yi ka. Amma abin da ya shafi al-muharramat, wannan al-maqsudu adamuha shine a bar su, a guji, a ƙyale su, amma ba su ne maqasudi ba. Maqasudi aiki ibada. Shine ya ce fa jinsu ta'ati alwajibati afdalu min jinsi tarki almuharramat li'anna al'amala maqsudatun li dhatiha wal maharimu al-matlubu adamuha. Su al-maharim, abubuwan da aka haramta, abin da ake nema shine rasa su, ka a same su. Saboda haka barin abin da yake haram ko barin abin da aka hana baya buƙatar niyya, kamar yadda aikata ayyuka na da'a suke buƙatar niyya. Za mutum zai yi sallah sai ya yi niyyar sallah, zai yi azumi sai ya yi niyyar azumi. Amma dan zai bari shan giya ba sai ya ce na yi niyyar barin shan giya ba, kawai ya bari, baya buƙatar niyya. Shi yasa za ka ga jinsin barin wasu ayyukan yake kafirci ne, yake kafirci ne da zai fidda mutum daga musulunci, kamar barin tauhidi. Tauhidi aiki ne da aka yi umarni da shi, in mutum ya bar shi ya zama kafiri. Ko mutum ya bar arkanin islam, rukunan musuluncin nan, sallah, azumi, zakka, duk ya watsar da su, zai fita daga musulunci, ko ya bar wani sashen su. Saɓanin aikata wani abin da aka hana, domin shi a karan kansa ba zai zama kafirci ba. Wannan shine abin da yake cewa. Kuma daga cikin irin hujjojin da ya bayar na cewa suna nufin ayyukan da'a na nafila ba suna nufin na farilla ba, ya ce fadar Ibnu Umar da yake cewa laraddu danaqin haram afdalu min 100,000 tunfaqu fi sabilillah. Yace sudusin dirhami, 1/6 na dirhami wanda yake na haram, ya mayar da shi zuwa ga mai shi kada ya ci, ya ce yafi falala. Kaga wannan shine barin abin da Allah ya haramta. Yace yafi falala sama da mutum ya ciyar da dirhami 100,000 saboda Allah. Kaga ciyar da dirhami 100,000 babin taɗawu'i ne, babi ne na nafila. To ya ɗauki 1/6 na dirhami wanda yake na haram ya mayar wa mai shi, ya fi masa lada shi a gurinsa, ya fi masa falala akan ya kashe dirhami 600,000 saboda Allah. Haka nan wanda daga cikin magabata yana cewa tarku danaqin mimma yakrahu Allah ahabbu ilayya min 500 hajja. Yake cewa ya bar 1/6 na dirhami, ya bar shi in ya zanto Allah baya so, ya fi masa a gurinsa, ya fi soyuwa a gurinsa fiye da ya yi hajji sau 500. Kaga wani abu ne wanda ma ba zai yiwu ba. Hajji sai shekara shekara ake yin ta. In zai hajji 500 sai ya shekara 500. Maimun ibn Mihran yake cewa zikirullahi bil lisani hasan, ambatan Allah da harshe abu ne mai kyau. Ambatan Allah da harshe abu ne mai kyau. Wa afdal minhu an yadhkura Allah al-abdu inda al-ma'siyati fayumsiku anha. Amma abin da yafi shi kyau, bawa ya tuna Allah lokacin saban Allah ya haƙura ya barsa. Wannan shi yafi kyau. Ambatan Allah abu ne mai kyau, amma ka tuna shi lokacin da ka zo saban Allah ka bar saban Allah din yafi wannan kyau. Ibn al-Mubarak yana cewa la an arudda dirhaman min shubhatin ahabbu ilayya min an atasaddaqa bi 100,000 wa 100,000 hatta balaga 600,000. Abdullahi ibn al-Mubarak rahimahullahu yake cewa in mayar da dirhamin da shubha ta shiga cikinsa, in ɗauki dirhami ɗaya da shubha ta shiga cikinsa in mayar da shi, in ƙi amfani da shi, ya fi soyuwa gare ni fiye da in ɗauki 100,000 in ba da sadaka, in kuma ɗaukar wata 100,000 in ba da sadaka, in kuma ɗaukar wata 100,000 in ba da sadaka, har sai da ya kai 600,000. Kaga duk a nan yana maganar barin haram idan aka kwatanta shi da ayyuka na nafilfilu ba na farilla ba.
Hakanan Umar dan Abdul Aziz rahimahullahu yana cewa laysat at-taqwa qiyamal layl wa siyaman nahar. Taqwa ba kawai mutum ya riƙa qiyamul layl ko ya riƙa azumi da rana ba shine taqwa, wa takhlid fi ma bayna zalika, ko yayi wannan yayi wannan, ba wannan shine kadai taqwa ba. Walakin at-taqwa ada'u maftarada Allah. Taqwa shine ka bayar da abin da Allah ya farlanta maka na farilla, wa tarku ma harrama Allah, ka bar abin da Allah ya haramta maka. Fa in kana ma'a zalika amalun fa huwa khairun ila khair. In kuma bayan wannan kuma ka zo da wani aiki mai kyau, to ya zanto alkhairi bisa alheri. To wannan shine da ƙarshe Ibn Rajab yake cewa wa hasilu kalamihim, ƙarshen wato maganar su a dunkule, yadullu ala anna ijtinab al-muharramat wa in qallat afdalu min al-ikthar min nawafil at-ta'at. Kauce wa haramun ko da komin kankantarta yafi falala a bisa aikata nafilfilu na da'a. Fa inna zalika fardun, domin barin haram komin kankanta safarilla ne, shi kuma aikin da'a nafilan ne, nafila ta da'a nafila ce. Saboda haka waccan magana da suke faɗa za a kwatanta ta ne ba da aikata farilla ba, za a kwatanta ta ne da aikata, wato da aikata nafilfilu. A haka nan yake rinjayar da janibin barin hani akan janibin aikata da'a. Shi Ibn Rajab duk da wannan magana yake cewa barin haram yana game da aikata da'a. Yace wa tahqiqu fi hadha anna Allah la yukallifu al-ibad min al-a'mal illa ma taqata lahum bihi. Allah baya kallafa wa bayi sai abin da za su iya. Allah bai dora wa rai abin da ba za ta iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa qad asqata anhum kathiran min al-a'mal bi mujarrad al-mashaqqa. Saboda wahala ayyuka da dama Allah subhanahu wataala ya sarayar da su daga kan bayinsa, rukhsatan alaihim wa rahmatan bihim, dan yayi musu sauƙi ya kuma ya musu rahama. Amma abubuwan da Allah ya hana, falam ya'zar ahadan birtikabiha bi quwwati da'i wash shahawat. Amma abin da Allah ya hana, ba inda Allah subhanahu wataala ya wa dan adam uzuri saboda kawai yana sha'awar abin ko kuma buƙatar sa ga abin tana da ƙarfi kawai ya tashi ya abin, ba inda Allah ya bashi wannan dama saboda sha'awa ko saboda buƙata. Bal kallafahum tarkaha, abin da Allah ya kallafa wa mutane shine su bar abin da Allah ya hana su ala kulli halin, a kowane yanayi. Wa anna ma abaha an yatanawala min al-mata'im al-muharrama inda ad-darura ma tabqa ma'ahu al-hayat. Abinda aka ya je wa bawa ya ci na abin da, wato abin da aka haramta kamar abincin da aka haramta kamar mushe, an halatta masa ya ci gwargwadon abin da zai rayu, kai ya ci fiye da haka. In ya kama ya ci mushe saboda ya rasa abin da zai ci kuma rayuwarsa tana cikin haɗari, to ya ci abin da zai riƙe masa rayuwarsa, ba wai abin da zai ci ya ci ya tatil ba. La li ajli talazzuz wa shahwa, ba wai dan ya ji daɗi ba ko yana sha'awa. Wa min huna yu'lamu sihhatu ma qalahu al-imam Ahmad. Anan ne za a gane abin da Imam Ahmad ya tafi akan sa. Imam Ahmad ya tafi akan cewa wato barin haram, barin abin nan, barin haram yana gaba da aikata wajibi. Yake cewa innan nahaya ashaddu min al-amri, wato hani ya fi tsanani akan umarni. Wa qad ruwiya an annabi sallallahu alaihi wasallam min hadith Thawban wa ghayrihi annahu qala, an ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Thawban da waninsa, annabi yana cewa istaqimu wala walan tuhsu, ay lan taqdiru ala al-istiqamati kulliha. Ku tsaya kyam ba kuma za ku iya duka ba. Ku tsaya kyam amma ba za ku iya duka ba, saboda akwai abin da ya fita daga istida'arka. Ko kana so ka yi, Allah bai baka ikon yin sa ba, sai ka haƙura. Sau haka abin da za ka yi mastata'tum, abin da za ka iya. To shine a nan mala yake kawo hujjojin waɗanda suke cewa barin haram, haƙuri akan barin haram ya fi haƙuri akan aikata da'a, saboda abin da yake ciki na saɓawa son zuciya. Yace wa inna tarkal mahbub alladhi tuhibbuhu an-nufus dalilun ala anna man turika li ajlihi ahabbu ilayhi min nafsihi wa hawa. Wato barin abin da mutum yake so, barin abin da zukata suke so, Yana nuna cewa wanda aka barin dan shi ya fi soyuwa ga wannan zuciya, ya fi soyuwa ga wannan mutum fiye da kansa, fiye da son zuciyarsa. Ga abin da zuciyarka take so, amma ka bar shi saboda wani wanda ka fi so, shine Allah. Bi khilafi fi'li ma yuhibbuhu al-mahbub fa innahu la yastalzimu zalika. Sabanin kai abin da masoyi yake so, wannan ba lalle ya nuna haka ba. Ta yi abin da masoyin yake so, kai ma kana son shi. Saboda ka dan kayi ba yana nuna cewa ka fifita masoyinka akan ka ba. Amma ka bar abin da zuciyarka take so, ranka yake so, ka bar shi saboda soyayyar masoyinka, babu shakka wannan dalili ne akan fifita masoyinka akan kanka. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hakanan suka ce wa aidan fal muru'atu wal futuwatu kulluha fi hadha as-sabr. Da mutunci da jarunta duka suna cikin wannan haƙurin, anan ake samun su. Kama qala al-imam Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad yake cewa al-futuwatu tarku ma tahwa lima takhsha. Jarunta shine ka bar abin da kake so saboda abin da kake jin tsoro. Wannan shine jarunta. Fa muru'atul abdi wa futuwatuhu bihasabi hadha as-sabr. Mutuncin bawa da jaruntarsa suna samuwa gwargwadon yadda ya samu wannan haƙuri. Qalu, suka ce wa laysa al-ajabu mimman yasbiru ala al-awamir. Wanda yake haƙuri akan bin umarnin Allah ba shine abin mamaki ba. Fa inna aktharaha mahbubatin lin-nufus, idan yawancin abin da Allah yake umarni da shi daman zukata suna son su. Kana so koda ko zaka saba, ba wai dan abin baya da kyau ba ne a zuciyarka. Lima fihi min al-adl, saboda abin da yake cikin wannan abin na adalci, wal ihsani da kyautatawa, wal ikhlasi da tsarkake zuciya, wal birri da alheri. Ciyar da miskini, taimakawa maraya, faɗar gaskiya, duk wani abu ne da zaman zuciya take so. Saboda idan mutum yana cikin wannan matsayi zai so ya samu wannan. In gaskiya ce zai so a yi masa gaskiya, adalci ne zai so a yi masa adalci. Ba zai ce adalci ba ya da kyau ba a zuciyarsa, sai dai kawai san zuciya hana shi yayi. Amma a gurinsa abu ne mai kyau. A ga wani cikin buƙata a taimake shi, ba zai ce ba ya da kyau ba, abu ne mai kyau. Saboda haka su umarni, abubuwan duk da aka yi umarni da su galibi abubuwa ne masu kyau. Saboda haka aikata su baya zama takurwa ga zuciya fiye da barin abin da zuciyar take so in ya zanto baya da kyau. Yace wa hadhihi mahabbun nufusil fadilati zakiyya, duk wanda yake da tsarkakakken zuciya mai kyau, to duka ayyukan alkhairi yana ganin su da kyau. Shi yasa za ka ga akwai abubuwa da suke a shari'u da gaba ɗaya na ɗan adam, kai hatta ma addinan da ba samawiyai ba, ba Allah ne ya aiko annaba da su ba, za ga sun yi tarayya a cikin su. Za ga cewa ba addini, amma kuma duka mutanen nan da ba su da wannan, da ba su da addinin sun yarda cewa abu ne mai kyau. Kamar gaskiya, ba da zai ce gaskiya abu ne mara kyau, ko wani addinin sai ce gaskiya ba ta da kyau, babu shi, kowane irin addini yake. Kamar cika alkawari, ba wanda zai ce cika alkawari ba da kyau. Kamar kashe ran da bai ji ba bai gani ba. Kowane irin addini mutum yake yi, sawa'un addini ne samawi ko addini ne ɗan adam da ya ƙirƙira na gargajiya, ya san cewa kisan kai ba gaira ba dalili abu ne mara kyau. Saboda duk masu hankali sun yi ittifaki akan wannan. Girmama babba da mutunta shi, tausayawa mai rauni, duka wani mai hankali ya yarda cewa waɗannan abubuwa abubuwa ne masu kyau. Saboda haka shari'a abin da za ta zo shine ta ƙara ƙarfafa su, ta kuma ƙara fito da wasu hikimomi da suke ƙarƙashin su, amma ba wai dan ɗan adam bai yarda da su ba. Saboda haka abubuwan da Allah yake umarni da su galibi za ka samu daman zukata, lafiyayyun zukata suna son wannan abu. Yace balil ajab mimman yasbiru ala al-manahi allati aktharuha mahabbun nufus. Inda mamakin yake, mai ba da mamaki shine wanda zai yi haƙuri ya kauce wa abubuwan da aka hana, waɗanda yawancinsu zukata suna so. Fa yatruku al-mahbub al-ajila fi hadhihi ad-dar lil mahbub al-ajil fi dar al-ukhra. Sai ya haƙura ya bar abin da yake so wanda zai same shi nan take a nan duniya, saboda ya samu abin da yake so a nan gaba a lahira. Kaga wannan abu ne mai wahala, Ga wani abu da kake so kurkusa da kai, yanzu nan zaka same shi, amma in ka neme shi ka samu, zaka rasa na gaba, sai ka haƙura, sai ka haƙura dan ka samu na gaban. To kaga wannan ba kowa yake iya yi ba, sai wanda Allah ya datar. Wan nafsu mukilatun bi hubbil ajili fa sabruha anhu mukhalifun li tabi'iha. Ita zuciya, shi rai, an haɗa shi da san abu na gaggawa na nan take akan abin da yake sai gaba. Duk harkar da ake ta addini, babu shakka akwai romanta a nan duniya, saboda za ka samu nutsuwar zuciya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, bal nuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Za ka samu kyakkyawar rayuwa a nan duniya, to amma gwaggwaban sakamakon sai bayan an je lahira. Amma wanda yake san duniya, kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu ma nasha'u liman nurid. Wanda yake son mai gaggawar, ita ce nan duniyar, ita ta nan kurkusa, sai mu gaggauto masa. Shi yasa Allah ce kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al-akhirah. Kuna son mai gaggawar, amma ta ƙarshen ba kwa santa, kuna barinta. To wannan ita ce ɗabi'a ta zalunci da take cikin tattare ɗan adam, zalunci da Allah ya sanya shi a cikin ɗabi'ar ɗan adam. Innahu kana zaluman jahula. Saboda haka ga wani abin da yafi alheri zai samu a nan gaba in yi haƙuri da wannan na kurkusan wanda ba inda zai je, amma saboda ya zaluntar kansa sai ya yarda ya karɓi wannan na kurkusan mai ƙarewa, ya bar wanda yake na har abada. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kamar yadda Mutanabbi yake cewa az-zulmu min shiyamin nufus fa in tajid dha'ifatin fa li'illatin la yazlim. Wato zalunci ɗabi'a ce ta ɗan adam. In ka ga wanda baya zalunci, saboda wani dalili ne ya hana shi, ko dai tsoron Allah, ko an fi ƙarfinsa, ko tsoron doka. Qalu wa innal manahiya laha arba'atu dawa'in tad'u ilaiha. In su ƙara ƙarfafar ɓangaren su na cewa barin abin da Allah ya hana shi yafi falala akan aikata abin da ya umarni da shi. Suka ce duk abubuwan da aka hana su, abubuwa huɗu ne suke ƙara ingiza ka akan su. Abubuwan duk da aka hana, to akwai wasu abubuwa huɗu kuma suna ƙara tunzura ka, suna ingiza ka, suna maka ingiza mai kan turuwa akan waɗannan abubuwa guda huɗu. Nafsul insan, zuciyarka za ta riƙa ingiza ka kan cewa ka yi, ka aikata, sai ka tuba daga baya. Wa shaytanuhu, shaydanin da yake tare da kai, ma minkum min ahadin illa wa ma'ahu qarin, haka annabi ya ce, ba ɗaya cikin ku face akwai wani shaydan jikinsa tare da shi, yana zuga shi duk sanda ya zo aikin alheri, yana kushe masa, yana hana shi, yana kawo masa wasu matsaloli. In ya zo kuma wajen aikin saɓan Allah kuma ya ta zuga shi, ya ta ba shi mafita iri-iri, ya ta kawo masa solution, in ka yi abu kaza daga baya sai ka yi kaza, ko ya ta kawo masa wasu gurgura, wato wasu rubabbun fatawoyi. Ai wani na taɓa jin, kamar na taɓa jin wani malami kamar yana cewa wannan ba, ita tuna masa wasu abubuwa, wani abu bai ji ba. Wa hawahu, da san zuciyar ita kanta, wa duniyahu, da duniyarsa. Akwai nafsul ammaratu bisu, akwai shaidan, akwai hawa. Man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inal jannata hiya al-ma'wa. Akwai hawan nafs ita kuma. Duk su huɗu ɗin nan haka za su yi rududduga a kansa, akan sai ya aikata laifi, shi kadai zai yi ta kokawa da su. Ta kanta duniya, yana ganin yadda 'yan duniya suke warwasawa, ya ga shi san me zan me za a bar shi a baya, saboda haka shi ma ya shiga a dama da shi. Wane yana kaza, wane yayi kaza, wane ya zama kaza, wane kaza ne, wane kaza ne, ni ma me zai hana kaza ɗin nan zama? Wane yayi sata, EFCC sun kama shi, amma da ƙarshe an sake shi, ba gashi can yana ta morewarsa. Don haka ba wani matsala, a yi za a warware. Saboda haka duniyar za ta yi ta jansa, tana ta bashi mafita iri-iri.
Fala yatrukuha, ba zai bar wannan abin da aka hana shi ba, hatta yujahida hadhihi al-arba'a, sai yayi gwagwarmaya da waɗannan abubuwa huɗu, waɗannan rundunoni guda huɗu da za su darka ko shi a duk sanda yayi ci karo da wani abin da aka hana shi. To ba zai iya yin nasara ya bar wannan abin ba sai yayi gwagwarmaya da waɗannan rundunoni guda uku, haqqal jihadi, gwagwarmaya na gasken gaske. Wa zalika ashaqqu ala nafsi wa amarruhu, wannan kuma shi fi komai wahala, yafi komai ɗaci gwagwarmaya. Saboda haka shi wanda zai tsallake haramun, ya tsallake abin da Allah ya hana, yafi wanda zai aikata aikin da'a. Wato wanda zai tsallake abin da Allah ya hana yafi wanda zai tsaya ya ta qiyamul laili cikin dare ko yana azumin Litinin da Alhamis. Qalu fal manahi min babi himyati an-nufus am mushtahayatiha wa ladhatiha. Su barin abin da aka hana kamar himyatun nufus ne, a hana zukata abin da take sha'awa, abin da take jin daɗin sa. Kamar abinci ne da zaka daina ci saboda ka samu lafiya. Kana ji kana gani ga soyayyen nama, ga soyayyen kifi, ga waye ga waye ga waye, likice ci kakkaci, saboda in ka ci zaka yi rashin lafiya, ko kuma in ka ci zaka samu jinkirin waraka, ko rashin lafiyar ka za ta ƙaru. A hana ka cin zaƙi, a hana ka cin nama, a hana ka cin kitse, a hana ka waye, a hana ka waye, a hana ka waye, kana ji kana gani. Dan me? Saboda ka samu lafiya. Shine himya. Wal himyatu ma qiyam da'i at-tanawul wa quwwatihi min as'abi shay'in wa ashaqqihi. Ka bar abin da ranka yake so tare da cewa kana son abin, ga kuma shi zaka iya samu. Kila gashi an zo an zube a gabanka, kayi wata tafiya, an sauka a masauki, an kawo ka bakin abinci iri-iri, amma dukansu likita ya ja maka layi. Kana gani ana suburbuɗa, ana ta'aliki. Eh? Amma kai an ja maka layi, an ce ba kai ba su, an ce ka dinga ɗan shan wani kunu mai ɗumi-ɗumi, ka dinga kaza. To wannan ya fi komai wahala. To haka almanahi suke, kamar himya ne. Qalu wa lihadha kana babu qurbanin nahi masdudan kullahu. Saboda haka ya kasance ƙofar kusantar abin da aka hana aka toshe shi gaba ɗaya, ba a bar wata kafa ba koya take, aka ce an toshe shi. Kama qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Idan na umarce ku da abu, ku zo da shi gwargwadon ikon. Wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abin da duk na hana ku, ku nisance shi. Kaga abin da aka yi umarni da shi, sai annabi ya ce ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Saboda duk abin da ba za ka iya ba, to ya sauka da kanka. Duk abin da ya fi ƙarfinka ya sauka da kanka. Kai duk abin da ma za ka iya shi amma akwai wahala idan ka yi shi, to shi ma an sauke maka shi. Al-istita'a ash-shar'iyya shine ka zo abu da abu ba tare da wahala mai tsanani ba. Shine istita'a shar'iyya, ba wai ya zanto ba za ka iya ba kwata-kwata. Kamar wanda yake da shanyayyen kafa a ce tashi ka ruga da gudu, kaga ba zai iya ba. To ba wai wanda ita yake nufi da istita'a ba. A shari'a aka ce istita'a ana nufin za ko da za ka iya yi amma ka saka sha wahala. To an a gun shari'a baka da ikon yi. Kaga ba wai ba za ka iya ba, za ka iya amma za ka sha wahala. Mutum ne yana da kuɗinsa da zai iya zuwa hajji, amma shi kaɗai ya mallaka, shine cinsa na shekarar, ila shi a ciki zai biya haya, amma zai iya kundumewa ya je, amma fa in ya dawo zai shiga uku, ba abinci, kuɗin haya ya ƙare, zai shiga cikin garari. Kaga ba wai iya zuwa makan ne ba zai yi ba, amma zuwa makan fa akwai wahala gaba. To kaga wannan baya cikin mustati'in, baya cikin masu iko. Liman istata ilaihi sabila, baya ciki, duk da cewa zai iya, ko kuma yana fama da wata rashin lafiya da take dan taso masa lokaci bayan lokaci, musamman in yayi wani aiki wahala, zai kwanta kamar ba zai yi ba. To kaga shi ba wannan in ya ce zai je aikin hajji wannan gumurzu, to ƙarshe ya mutu ma a can. To kaga wannan shi ma yana da uzurin da ba zai iya zuwa amma zai sha wahala. To shi ma sai a ce an sauke masa. Don haka dukkan wani abu wanda zai jefa mutum cikin wahala, To yana sa abin ya sare da kansa. Shine alharaju marfu'un min hadhihi al-umma, an hadhihi al-umma, wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Shi yasa cewa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin. Ga waɗanda za su iya yin azumi amma da wahala, yutiqunahu, za su iya yin shi amma bi taqa, da wahala. Tuhammilna ma la taqata lana bi, za su iya shi amma da tsaka, da wahala. To sai aka ce su ciyar, su ba da ciyarwa a madadin azumin. Tsoho ko tsohuwa tukub da za ta iya kai azumi amma cikin wahala, shajarar madara, to shi kenan sai ta ciyar a madadin azumin. Wasu malamai suka ce ko wani wanda aikinsa na cinsa da shansa ya ta'allaka da wani aiki ne mai tsananin wahala, ba ya da wata hanyar samun ci da sha sai wannan aikin. In ya ɗauki azumi a wannan yanayin, to aikin ba zai yi ba, kuma za su zauna da yunwa, shi da iyalansa ba su ci ba. To sai wasu suna sa shi cikin wahalar zina yutiquna, sai ya ciyar a madadin azumi. To kaga ba wai ba zai iya yi ba, amma saboda wahalar da za ta same shi idan ya yi, sai aka ce an ɗauki masa. Amma wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abin da duk na hana ku ku nisance shi. Kaga wancan aka ce ku zo da shi bakin gwargwadon ikon ku, fattaqullaha mastata'tum, kamar da Allah ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar Allah gwargwadon ikon ku. Amma da aka zo hani sai aka ce fajtanibuhu, ku nisance shi, ba wai kada ku aikata ba, ku yi nesa da shi. Wace wala taqrabu zina, kada ma ku kusanci inda abin yake, ballantana har a ji ku ko a gan ku dumu-dumu cikin abin. Yace fadalla ala anna babal manhiyati adyaqu min babil ma'murati, wanda yake nuna cewa ƙofar abubuwan da aka hana tafi kunci, tafi matsatsi fiye da ƙofar wato abin da aka yi umarni da shi. Ƙofar umarni tana buɗe. Wa annahu lam yurakhas fi irtikabi shay'in minhu kama rukhisa fi tarki ba'd al-ma'mur lil-'ajz wal-'uzr. Ba a yi ba mutum sauƙi ya aikata abin da aka hana ba kamar yadda aka yi sauƙi ya bar abin da aka yi umarni da shi saboda gazawa ko saboda wani uzuri. Suka ce to duk wannan yana nuna maka cewa haƙuri akan barin abin da Allah ya hana yana gaba a falala bisa haƙuri akan aikata abin da ya yi umarni da shi. Qalu wa a'zamu al-ma'murat as-salah. Suka ce qalu, suka ce wali hadha kanat 'ammatu al-uqubat min al-hudud wa ghayriha ala irtikab al-manhiyat. Ce yawancin uquba ta haddi, ce idan mutum yayi kaza za a yanke masa hannu, za a yanke masa hannu da kafa, za a abin nan za a kashe shi, za a yi masa bulala. Yawancinsu za ka ga abubuwan da aka hana ne mutum yayi aka ce a yi masa haddi. Bi khilafi tarkil ma'murat, amma ba abin da aka yi umarni aka ce ya bari ba. Fa inna Allah subhanahu wataala lam yurattib alaihi haddan mu'ayyanan. Abinda aka yi umarni da shi mutum ya bari babu wani haddi muayyani, wato wani haddi iyakantacce da aka ce a yi masa. Qalu wa a'zamu al-ma'murat as-salah, mafi girman abin da aka yi umarni da shi shine sallah. Wa qad ikhtulifa hal alaihi haddun am la. Malamai sun yi saɓani shin akwai haddi ko babu. Mazhabar jamhur cewa wanda ya bar sallah yuqtalu imma haddan wa imma kufran, ko da aka kashe shi haddi ko aka kashe shi kafirci. Mazhabar Hanafiya shine suka ce ba za a kashe shi ba, za a bar shi a tsare shi a dake shi har sai ya yarda zai yayi sallah. To a shahid wannan duka yana daga cikin abin da su waɗannan suka kafa hujja da shi kan cewa barin abin da Allah ya hana yana gaba, haƙuri akan barin abin da Allah ya hana yana gaba a falala akan abin da Allah ya umarni da shi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa na 11 shafi na 671 ya karkata zuwa ga cewa jinsul wajibati a'zamu min jinsi min fi'lil muharramat. Jinsin wajibi, kamar irin magana da Ibn Rajab ya faɗa, jinsin wajibi Ya fi girma sama da jinsin abubuwan da aka haramta. Domin a cikin jinsin wato barin wajibi akwai barin tauhidi, akwai barin imani. Da an san cewa barin tauhidi ko barin imani kafirci ne. To shi kaga yana shiga cikin ma'amurat ne, cikin abin da aka yi umarni da shi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Saboda umarni aka yi na cewa a bautawa Allah shi kadai, jinsin tauhidi kuma yana kololuwar kowane abu. To shi yana ɓangaren ma'amurat, ba yana ɓangaren manhiyat ba ne. To shi yasa ya ce in aka dubi jinsin alwajibat za a ga cewa sun fi girma sama da jinsin muharramat, fi'ilil muharramat, aikata haramu. Idh yadkhulu fi dhalika tarku al-iman wat tauhid, saboda barin imani da tauhidi zai shiga cikin barin umarni. Wa man ata bil imani wat tauhid, wanda duk ya mutu da imani, ya mutu da tauhidi a zuciyarsa, lam yukhallad fi nari walau fa'ala ma fa'ala. Duk abin da zai aikata matuƙar ya mutu da tauhidi, ya mutu da imani, to ba zai dawwama a wuta ba. Ko da ya shiga wuta, to na ɗan lokaci ne, na wucin gadi ne, saboda a wanke shi, a tsaftace shi, a dawo da shi gidan aljanna tsaf tsaf, shi yasa zai bi ta wuta, amma ba zai dawwama a ciki ba matuƙar dai ya mutu da imani da tauhidi. Wa man lam ya'ti bil imani wat tauhidi kana mukhalladan, ya ce duk wanda kuma ya mutu babu imani a zuciyarsa, babu tauhidi ta Allah a zuciyarsa, to wanda in ya shiga wuta har abada. Walau kanat dhunubuhu min jihati al-af'ali qalila, koda zunuban da yayi ta fuskar ayyuka yan kaɗan ne, amma dai ya mutu babu tauhidi, to dan wuta ne har abada. Kazuhadi wal ubadi min al-mushrikin, kamar masu gudun duniya da masu bautar Allah daga cikin mushrikai, wa Ahlul kitabi, daga cikin Ahlul kitabi, gudun duniya ne da su da yawan bautar Allah, amma kuma ba tauhidi. Ka ubadi mushrikil hindi, kamar masu bautar Allah mushrikan Hindu, za su kauracewa al'umma ma su shiga daji, su koma suna cin ganyayyaki, suna ɗaura tsumma, suna kwana a ƙarƙashin itatuwa, suna zama da namun daji. Kaga babu maganar su zalunci wani ko su cuci wani ko su ci dukiyar wani ko su yi gulmar wani, ba su ma ga kowa ba sai dabbobi. Kaga ta fuskar saban Allah ba sa tare da wannan, ba sa tare da wasu bare su yi zina, su yi sata ko su sha giya, duk ba wannan, suna ta wani abin da su suke ganin bautar Allah ne. To rashin aikata laifuffukan su ba zai hana in sun je lahira Allah ya kona su ya sa su a wuta har abada ba. Wa ghairihim fa innahum la yaqtuluna wa la yaznuna wa la yazlimuna an-nas. Irin su Ibn Taymiyyah ce ba sa kashe kashe kowa, ba sa zina da kowa, ba sa zaluntar kowa. Lakin nafsul iman wa tauhid alwajib taraku, amma babu imani babu tauhidi na wajibi a tare da su. Saboda haka kaga ashe ƙarancin aikata laifuffukan su bai kuɓutar da su ba. To za mu ji kaso na biyu. Ibn Taymiyyah yana cikin kaso na biyu, da kamata ya bar magana sama sai an zo lokacin su, amma dai kada a tashi a tafi a haka ba tare da an ji ɗaya ɓangaren ba. Amma a karatu na gaba insha Allah Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah zai kawo mana hujjojin waɗanda su kuma suke ganin cewa aikata abin da aka yi umarni da shi yana gaba da barin abin da aka hana, wanda insha Allah shine matashiyar karatunmu na gaba da iznillah. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.